Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so, kashi na 18. Dadi ma ya cikin filin su Rahima suka bi shi da gudu. Rahima na dariya tana cirin Abba ita da Zinatu. Abba, Abba, sai kuma team ɗin Momi suna cirin Momi. Momi, eh Momi. Wurga ƙwallon Abba ya sama kafin ka ce mai Zinatu kai tsaye ta tafe ta ruga a guje, su Momi da Siddiqa suna binta. Abba ma na bin su duk da baya wani iya gudu sosai kamar su. Rahima kuma ta gaba can wajen ball tana jiran Zinatu dan ta mata passing ƙwallon. Wani irin sakin Zinatu su Momi suka yi dan dama bata da gudu sosai. Dan tana da ɗan jiki, ta fi Sadiqa ƙiba. Ganin suna shirin ƙwace ƙwallon yasa ta yi tsalle tare da wani ihu. Auta ce fi ƙwallon Rahima ta yi. Abba ya ce, "Wurga da sauri, wurga Auta." Ganin haka yasa su Mami suka kwasa da gudu suka yi wajen Rahima. Kafin su ƙarasa, Rahima ta wani tsalle ta jefa ƙwallon cikin raga. Abba da Zinatu suka yi ihu tare da rungume juna. It's a goal. Wani irin tsallen daɗi Rahima ta yi tawo da gudu ta rungume team ɗinta, Zinatu da Abba, kafin ta sake shi ta hau rawa tana dariya. Zinatu ta shiga taya da suna rawa, suna tsalle, suna tafi. Kama Yusuf Abba ya cike da jin daɗi yana kallon ta yanda ta sake sosai tana murna. Rabon da ya ganta haka har ya manta. Duk da he is so tired, amma the world basketball idea was what is look as Rahima now. Da gudu ya karasa wajen inda suke ma su Momi da Siddiqa da Lubabatu suka yi kini kini da rai ya ce, "Who do I stand to the Manchester? I'm sorry in Chelsea, but daddy team is unbeatable, right girls?" A tare Rahima da Zinatu suka ce, "Right Abba." Suna wani feeling kansu. Dariya Abba ya rungumo Rahima a one side, Zinatu a one side of his hand. Ya zare cap ɗin Rahima yana kallon fuskar Momi yana dariya ya ce, "Haba wifi, team ɗin ku a kaman an ce ya juyo." Samir ya gani sanye da kayan sojoji ya tsaya jikin gate riƙe da kaki tsanu yana kallon su yana murmushi. Da sauri Abba ya saki yaran yana maida ma Rahima cap ɗinta akan ta ya ce, "La Lieutenant, barka da zuwa." Lieutenant da Abba ya kira yasa kowa ya kalli gate ɗin. Ƙarasa gaban gate ɗin Abba ya shi ma Samir ya ƙaraso. Abba ya miƙa mai hannu ya ce, "Welcome Samir, barka da zuwa. Sorry fa, we are actually playing basketball. Halama ka kira ni ban ji kiran ba wallahi." Yadda kai Samir ya ce, "Actually call twice." Cike da rashin jin daɗi Abba ya ce, "Sorry. Yaran nan ne wallahi muke basketball. Yau suna da mid semester ba school, shine suka tasa ni a gaba." Murmushi Samir ya ce, "What a nice family. Hakan ya kamata." Dan dariya Abba ya shafa bayan shi ya tafi study. Da sauri Mami ta dumfaro ta ce, "A su soja ne a gidan namu haka? Yau muna da manya-manyan baki. Ai ko gashi an sha kayan sojoji an wanko kyau. And you know you look good da kayan fa. So handsome and sai," ta faɗa a hankali ganin Abba ya wuce zai kira Rahima da ke raye-raye don sunar da kai. Samir ya yi ganin ta babu mayafi ya juya ya ɗan kalli Rahima da ke rawa. Zinatu ta gaji ta kama gwiwa ta barta ita kaɗai tana ta tikawa. Ya ce, "Good morning mama." Dan juya Momi ta kalli inda yake kallo. Ganin Rahima ne yasa ta ji gabanta ya faɗi. Ta ce, "Wannan kallo haka Samir, ba za fa mu ba ma soja ba wanda haka ma Rahima yarinya ce da zuri irin ka ya kama min ya ai sai dai a kira ni a ce ga gawarta abu ba kaɗan ba irin ka sai mata nunannu kamar su mu." Ta yi maganan tana murmushi tare da ɗan lashe lip tana kallon fuskar shi. Jiyowa ya kalle ta da ido cikin ido kamar mai son karanta wani abu a tattare da ita. Mami ji take abu na tsayayo mata, tana son namiji da kake jarumi haka. Yanda Samir ya kalle ta cikin ido babu wani alamun dar ko tsoro yasa ta ji organs ɗin jikinta sun miƙe. Lord, she is cruising on this sexy guy. Ɗauke kai ya fara tafiya ya ce, "Excuse me mama." Da sauri Mami ta bi shi ta ce, "Haba Samir, da shekaru nawa na girme ka duka duka yar yarinya da ni. Eh Samir kake ce min mama?" Dan kallon Momi yayi kamun yanda ta zuba mai idanu. Ita ma ta tsaya cak tana wani irin murmushi. Ji take kamar ta jawo shi ta rungume shi. Wifi Abba ya ƙwala mata kira. Da sauri ta juya yana tsaye tare da su Zinatu. Ga Rahima kuma ta taho tana tafiya a hankali tana tahowa. Da hannu ya mata alamu ta zo ya ce, "Zo mu ci gaba wifi." Dan ɓata rai ta ɗan hararin Rahima da ke tahowa tana kallon ta, sannan ta wuce ba tare da ta yi Samir sallama ba don ko kaɗan ba ta so Abba ya kira ta ba. Tsayawa Samir yana kallon Rahima da ke tahowa tana kallon Momi tana murmushi sosai duka wata koranta a waje. Faɗawa jikin Momi ta yi ta kyalkyale da dariya sosai ganin Momi ta ɗaure fuska ta ce, "Momi na, are you sad we won?"
Dan tura ta Mommy ta ce, "Come on, leave me alone. Go and hug your team leader tunda har kun iya cinye mu." Fashewa da dariya Rahima ta yi da ta daɗe bata yi irin shi ba, ta kankame Mommy a shagwaɓe ta ce, "Kai Mommy na, inda ku ne fa kuma da kun ci mu mu yi ta jin haushi." Kai Mommy wayo ko? Ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya tana cusa fuskar ta kan ƙirjin Mommy kamar wata yarinya mai shan nono tana dariya. Juyawa da sauri Samir yayi ya kau da kanshi ya wuce study room ɗin. Is the first time yake ganin so happy like this. Kwala mata kira Abba ya ganin shirman da suke yi da mamanta. "Rahima, ba za ki wuce ki tafi ana jiran ki ba?" Da sauri ta saki Mommy ta yi hanyar study room ɗin da gudu. Hannu ta sa ta buɗe ƙofar, da sauri ta shiga. Haɗa ido suka yi da Samir ɗin da ke zaune kan kujera. Ya ɗago kai yana kallon ta, hankali ta ce, "Good morning." Ɗauke kai ya daga kallon ta, hakan ya sa ta taɓe baki ta wuce ta zauna kan kujerar gaban tebul ɗin Abba, ta shiru tana karkaɗa ƙafafu. Tana karkaɗa ƙafafun ta dake sanye cikin sneakers. Kafe ƙafafun nata yi da ido yanda red leg waist ɗinta da ke sanye da wani haɗaɗɗen leg chain da ya tiny leg ɗin nata kyau kaman ka sace. Ba tare da ya kalli fuskar ta ba ce, "Me yasa kike saka leg chain?" Kallon ƙafafun nata ta yi kafin ta saki murmushi ta ce, "Saboda ina son su ne, suna da kyau." Zai ƙara magana wayan shi ya ɗau ƙara, hakan yasa ya ciro wayar daga aljihu ya kalli screen ɗin, sannan ya yi picking ya ƙara a kunnen shi ba tare da ya magana ba, wadda alamun sauraron maganan ɗayan ɓangaren yake yi. Ɗan ɗago fuska Rahima ta yi ta kalli kayan sojojin, sun mai wani irin shegen kyau. Baƙin fatan shi na shining yana ɗaukan ido. Pink lip ɗin shi ta kafe da idanu, shi kaɗai ne abu ɗan jajja-jajja a fuskar shi. A ran da ta ce, "Wai me yasa yawanci sojoji baƙaƙe ne? A dark men are ugly. Dan fari zan aura in na tashi aure, sun fi kyau." Ɗago idanun shi ya karab saka da ido. Dan zaro fararen eyes ɗinta ta yi cike da rashin gaskiya. Gaban ta yi wani irin faɗi ba tare da ya cire nashi idon daga kanta ba. Yayi magana ya ce, "Alright, gani nan zuwa." Zarewan yayi daga kunnen shi yana kallon ta cike da rashin wasa ya ce, "Why are you looking at me?" Dan turo baki tayi tana kallon nashi cike da rashin gaskiya kafin ta wani irin washe mai baki ta kyalkyale da dariya tare da tashi da gudu ta ƙofa. Da sauri ya kira ta, "Rahima." Juyawa ta kalle tana ƙoƙarin buɗe ƙofa tana murmushi. Dan sakin fuska ya kaɗan ganin yadda take mai murmushi. Yau she seem very happy. "Come." Miƙa mai kafaɗa ta yi ta buɗe ƙofar, da sauri ta fita. Tashi ya fito bata wani nisa da study room ɗin bai kira ta, "Rahima." Da sauri ta jiyo sanin su Abba na iya jiyowa. An Abba yana ganin ya kira ta bata amsa fada zai mata. Yaga ana kiranta ta ki zuwa yasa ta jiyo da sauri. Alamu ya mata da hannu ta zo inda yake. Takowa ta yi a hankali ta ta tsaya har gaban shi ta ɗaure fuska. Mommy da ke buga basketball sai satan kallon su, zuciyarta na buga bim bim. Karasowa ta har inda yake a gaban ɗakin, kamar 5 feet tsakanin su ta tsaya inda yake kallon ta yasa ta ɗan juya ido tare da wani lanƙwasa kai ta ce, "Ni gani, me kake kira na?" Shiru yana kallon ta, a hankali cikin low voice ya ce, "Ni kike ma dariya? What funny about me?" Ya faɗa babu wasa. Dan juyawa ta ta kalle kamar yadda shi ma ke kallon ta. Wani irin murmushi ta saka mai, duka white ƙananun haƙoranta suka bayyana. Ta ce, "Su Mommy ne suka bani dariya, ni ba kai ba. Wai don mu team ɗin Daddy Manchester mun ci shine suke fushi suna ta hararan
na saboda ni na ci ball ɗin. Kaga ko na iya basketball tun a school, in na karɓe ball ɗin sai na wurga shi cikin raga, sannan za su sake iya riƙe ball ɗin, saboda wai Zinatu ta min passing ball ɗin. Aiko su Mommy da ya Saddiƙa da ya Lubabatu suka biyo ni da gudu, na daka wani high jump and throw the ball sai cikin basket and was a goal, shine suke fushi, ha ha ha." Ta ƙara ƙirƙicewa da dariya ta sa duka hannayenta kan bakinta tana rufe baki tana dariya har da hawaye. Shiru yana kallon ta, she looks so innocent, so cute while laughing. Yanzu dai what funny a cikin wannan labarin da suke bashi tana dariya? This is the first magana da sai ba tare da ya tambaye ta ba tana uban dariyan nan kamar zararra. Murmushi zai yi amma ya hana kan shi dan smirking ya sa hannun shi cikin aljihun gaban rigan shi ya ciro wani ɗan ƙaramin card ya miƙa mata. Tsaye da dariyar sai ta kalli card ɗin da yake miƙa mata ce, "Menene wannan?" A hankali ya ce, "It's my card, just keep it with you anytime da ke da any problem ko you are sad or anything, my digit are there, just give me call." Ɗaure fuska ta yi ce, "Why will I call you, kai da baka ma mutane dariya? Fuska ka kini kini kamar wani mala'ikan mutuwa." Astaghfirullah. Wani irin kallon ta kamar mai shirin tuhumar ta ce, "Kin taba ganin mala'ikan mutuwa ne?" Girgiza mai kai ce ba tare da ta kalli fuskan shi ba ta ce, "Ai Mommy na ji tana cewa ba sa dariya kuma baka dariya." Dan shiru hakan yasa ta jiyo ta kai ta kalle, haɗa ido suka yi. Ya ce, "Idan na ba ma mace abu dole ne ta karɓa, so take it." Yanda ya magana kamar magic, a hankali ta miƙa hannu ta karɓa ta tusa a aljihun bayan jeans ɗin da ke jikinta. Ta ce, "Kana da sister?" Fara tafiya ya ta bi shi da sauri ta ce, "To kaman shiru, na ce kana da sister?" Yana mata kai yayi, "Eh, ina da sisters five."
Taɓa baki ta yi ta ce, "Cap, ba su yi sa'an yaya ba wallahi." Da sauri ya kalle ta. Zaro ido ta yi cike da rashin gaskiya, ta kyalkyale da dariya tana komawa baya a hankali. Sai da ta ɗan yi nisa da shi ta tsaya ta ce, "Dan ma ka samu ina maka magana kake ta harara na? Haushinka nake ji fa tunda kan min wankan Eva water." Glass ɗin shi dake aljihun gaban rigar shi ya cire yana ƙoƙarin buɗewa ya sanya idon shi ya ce, "Kin yi shaye-shaye, kin bugu. That the only thing that can get you off on your feet." Dan shiru ta yi, sai kuma ta yi wani irin murmushi ta ce, "Baka san daɗin abin nan bane wallahi. Inda ka sani kullum sai ka kawo min kai ma." Da wani irin sauri ya ɗago kan shi ya kalle ta. Kyalkacewa da dariya ta yi kamar wata banza, ta juya za ta tafi. Da sauri ya ce, "I will get back to you on this, na zo an jima, ba mu gama maganan nan ba." Turo baki ta yi irin ko a jikin nan nata. Da sauri ta fil ganin Momi na kallon sa yasa ta yi wurinta. Faɗa jikin Momi ta yi da sauri, Momi ta ture ta. Hakan yasa ta ɗago kanta ta kalli Momi cikin wani irin yanayi. Momi ta ce, "Sorry, ina zuwa auta, bari na zaga ta hanyar flat ɗinsu." Shi kuma Abba ya jera da Samir suka yi gates. Da gudun Momi ta shiga ɗakin ta, mai da ƙofar ta ta rufe, ta sake ta shiga bayi da sauri tana dafa ƙirjinta. Ta rufe bayin da sakatan ƙofar, zuciyarta na suya. Tsayawa ta yi a gaban madubi, ta buɗe ta tara hannayenta, ruwa ta ɗebo ta wanke fuskarta. Tana sauke ajiyar zuciya, ta rasa me ke mata daɗi, sai kuma ta fashe da kuka sosai. Hawayen na gangarowa daga idanunta suna haɗewa da ruwan kan fuskar. Kallon fuskar nata ta yi a madubi ta ce, "Me kike tunani, Maryam? Eh, na ce me kike tunani da kika bar yarinyar nan for over 4 days yanzu bata sha komai ba?" Eh, ta da kama kanta tsawa ta ce, "Are you willing ki bar all your 8 years work ya lalace a cikin just sati? What is wrong with you? Why can't you stick on the plan? Destroy Rahima's life ba tare da ita karan kanta ta sani ba. Ki la'anta rayuwar yarinyar nan ta yanda ko an tambaye ta Rahima wa fi kowa son ki a duniyar nan, za ta ce mommy na ta fi kowa sona, she is my number one. Nan ko bata san babu wanda ya kai ki tsananta in this entire world is. Ki sa ta a jiki, give her love and destroy rayuwanta ta karkashi." Shiru sai tana sauke ajiyar zuciya. A hankali ta miƙa hannu ta jawo tawul ɗinta da ke kan hanger ta ɗaura kan fuskarta, ta share hawayen fuskar nata ta, sannan ta kalli madubin ta ce, "Me ke faruwa tsakanin Samir da Rahima? Murmushin me yake mata? Bai taɓa min murmushi ba, bai taɓa yi masu Zinatu murmushi ba. Then with the smile da ya ma Rahima ɗazu, dariyar me take mai? Ƙoƙarin fara santa yake koko ta fara son shi ne, ko ya fara santa ne? No." Ta daka wani uban tsawa ta ce, "Samir, ina son ka. I want to rock my 50s da kai. I want your come to feel me. I want my fancy." Ta ci gaba da kwakula ta kamar kana kwakulan hanyar paradise. "Ban so ka so kowa cikin yaran gidan nan, don ni uwarsu nike ganin ka a idanuna. Dole I have to make you hate Rahima. I have to make her father hate her as well. It's time I remove Rahima from the picture once and for all kafin dama na ta kubce mini." Wani irin makin murmushi ta yi ta koma kallon madubi ta ce, "Safa, kina komawa ce duniya kike zaki sami labarin abin da yarki ta zamto a duniya. Abu biyu zan rama ta hanyar wulaƙanta rayuwar yarki ta zamto abin kwatance, shine sawa da kika yi mahaifiyar mahaifinsu ya sake ni na bar gidan nan, sannan barin cikin da kika ja na yi wanda I'm sure da na haifi magajin ubansu. Just watch and see. It's time ki san akwai ran da shuka sharri kan firing." Sai murmushi tare da tuɓe kayan jikinta ta fara wanka. Sai wajejen 1 suka gama basketball ɗin. A jiye dukan su shiga falon. Abba ya ce, "Ku je ku yi wanka, a yi sallah, a ci abinci." Yana mai kai duk suka yi suka wuce ɗaki. Da ƙyar Rahima ta yi wanka, ta fito da wani doguwar rigar atamfa ta saka na English rose green da black, ya mugun mata kyau. Ta sa hijabi ta yi sallah gudun kar Abba ya shigo ko ya tambaye ta ko ta yi. Tana idarwa a nan kan dadduman bacci awon gaba da ita. Abba yana yo sallah ya dudduba su, ganin duk yaran suna bacci ya sa ya ɗakin Momi. Akan gado ya ganta ɗaure da tawul tana hutawa. Faɗa akan gadon yayi hauta kanta yana shafa ta. Dan yatsa ne fuska ta tace, "Abban su, ka fa san na gaji dukkan wahalar da na yi da tsalle-tsallen basketball." A hankali ya ce, "Ni ma na gaji wifi, sai sa nake son na warware gajiyan a jikin shi. Let's relax." Yana maganan yana warware tawul ɗin bayanta da iya tana ji tana gani yayi screwing nata na minti 3. Ya sauka gefenta yana sauke ajiyan zuciya kamar yayi aikin hajji. Tsaki ta ji a ranta cike da takaici. Sai a lokacin ta fara jin daɗi. Sai wani kawo the shut and he's done annoying ringing wayar Abba da ke kan gadon yayi. Hakan yasa da sauri ya tashi zaune.
Baka ya a jikin shi ya ɗau wayar ya ƙara kunne yana sauraron me ake cewa. Sai can ya ce, "Okay, I'm coming. Just wait for me at the office. We'll see you in the next 20 minutes." Ya katse wayan. Kallon shi momi ta ce, "Ina zaka? Ba ka ce min ka ɗau leave ba?" Tashi yayi hanyar bayin ta ce, "Sako aka kawo min, dole kuma ni zan karɓa. Na yi signing cewa na karɓa. Ba zan wani daɗe ba, zan dawo." Ya shiga bayi ya rufo. Tsaki momi ta ja ta kife kanta kan fulo tana tunani. She is just picturing yanda Samir is. She can't wait for the day she'll grab those his muscles and kiss that his dark thick skin. 29 and 30. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.